Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tafi birnin London kuma zai shafe makonni 2 domin duba lafiyarsa. Gwamnatin tarayya ta haramta wa 'yan ƙasar masu shirin zuwa Ukraine domin taimakawa ƙasar wajen fafatawa yaƙi tsakaninsu da Rasha. Mutane biyar ne suka mutu yayin da wata ƙasa ta rufta musu a Kano. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane huɗu sannan suka kashe mutane biyu a wani hari da suka kai ranar Lahadi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Litinin 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan wato Maris shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tafi birnin London domin duba lafiyarsa. Shugaban ya tafi London a ranar Lahadi bayan dawowarsa daga taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a ƙasar Kenya. Tun da farko an shirya cewar shugaban zai zarce birnin London bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya dawo a ranar Juma'a sannan ya tashi zuwa London a ranar Lahadi. Tuni shugaban ya miƙa ragamar mulkin Najeriya a hannun mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo domin ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar. Shugaba Buhari ya tafi London domin duba lafiyarsa kuma ana sa ran zai shafe makonni 2 a can. Shugaban ya bayyana cewar gudanar da shugabanci zai ci gaba da tafiya domin yana wato yana sane da dukkanin abin da ke tafiya duk da kasancewar baya ƙasar. Akalla mutane biyar ne suka mutu a yayin da ƙasa ta rufta musu lokacin da suke haƙarta domin yin gini. Mutane biyar ɗin mazauna ƙauyen 'Yan Lami a ƙaramar hukumar Bichi sun gamu da ajalinsu a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata. Mutanen da suka mutu sun haɗa da Muhammad Sulaiman mai shekaru 35 da Jibril Musa mai shekaru 30, sai Mas'udu Nasir mai shekaru 25, sannan Jafar Abdulwahab mai shekaru 30, sai kuma Alasan Abdulhamid mai shekaru 22 a duniya. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara a jihar Kano, SFS Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce matasan sun tafi haƙar ƙasar ne domin gina wa abokinsu gida wanda yake gab da angwancewa. Ya ce jami'an nasu sun isa wurin bayan karɓar wato kiran waya daga wani Malam Sanusi Badume a ranar Asabar. Tuni hukumar ta miƙa gawarwakin mutanen ga dagacin 'Yan Lami a ƙaramar hukumar Bichi domin yin jana'izar su kamar yadda addini ya tanada. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ci gaba da sauraron karar da aka shigar gabanta wanda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta shigar da babban jami'in ɗan sanda Abba Kyari da wasu mutane shida kan zargin shigo da miyagun ƙwayoyi. A zaman kotun na yau Litinin, jami'in ya musanta zargin da hukumar ta shigar da karar gaban kotu na shigo da hodar Iblis. An gurfanar da Abba Kyari a gaban kotun tare da sauran 'yan sandan da suka taimaka masa wajen shigo da hodar Iblis. Jami'in ya musanta zargin da ake yi a kansa duk da cewar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta watsa wani faifan bidiyo da aka hango jami'in na hada-hadar hodar Iblis a cikin wata mota. Biyu daga cikin mutane shidan da ake tuhuma da taimakawa Abba Kyari wajen shigo da hodar Iblis sun amsa laifinsu. An tsaurara matakan tsaro a harabar kotun a yau yayin da aka gurfanar da waɗanda ake zargi da misalin ƙarfe 8:12 na safiya. Rahotanni na nuni da cewar kotun ta ƙi amincewa da bayar da belin Abba Kyari bayan da suka shigar da roƙon hakan ga wato a zaman kotun na yau. Abba Kyari ya roƙi kotu da kada ta kai shi gidan kurkuku tare da bayar da damar ci gaba da tsare shi a hannun hukumar NDLEA. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya.
Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ƙwaya ko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar tallata hajar ku a shirye-shirye da labaran da muke kawo muku. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba za ta bayar 'yan ƙasar domin zuwa taimakawa ƙasar Ukraine da ke yaƙi da Rasha ba. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ce ta sanar da haka a wata sanarwar da magana da yawun ma'aikatar ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce an dakatar da wato sanarwar ta ce ta dakatar da 'yan ƙasar masu shirin ɗaukar wato makami da nufin zuwa ƙasar Ukraine domin taimaka musu wajen yaƙi da Rasha. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne yayin da ta ankara da wasu 'yan ƙasar waɗanda suka yi dafifi a ofishin jakadancin Ukraine a Abuja domin yi musu rajista. Yayin da ma'aikatar ƙasashen waje ta tuntuɓi ofishin jakadancin Ukraine a Najeriya, sun tabbatar da hakan, wanda suka ce akwai 'yan Najeriya da suka je tare da nuna sha'awar su na zuwa domin taimakawa Ukraine a tsakanin yaƙin da suke yi da Rasha. Sai dai ofishin jakadancin ya musanta raɗe-raɗin da ake cewar ƙasar Ukraine za ta samar da biza da kuma kuɗin jirgi ga masu sha'awar taimakawa musu wato a fagen daga bayan sun biya dala 1,000. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da tuntuɓar ofishin jakadancin Ukraine domin tabbatar da dokar hana 'yan ƙasar zuwa Ukraine da nufin taimaka musu a fagen yaƙi. Gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello ya gana da wasu daga cikin mambobin jam'iyyar APC na ƙasa a yau a Abuja.
Ganawar na zuwa ne bayan da aka naɗa shi a matsayin shugaban kwamitin riko da tsare-tsare na jam'iyyar bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin sauke Mai Mala Buni daga mukaminsa. Sai dai sakataren wato kwamitin riko a jam'iyyar, Sanata John James, ya musanta sauke gwamnan Yobe Mai Mala Buni daga mukamin wato riƙe wato shugabancin hukumar na riƙo, shugabancin jam'iyyar na riƙo. A safiyar yau Litinin jami'an tsaro suka mamaye babbar sakatariyar jam'iyyar a Abuja, yayin daga bisani gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello ya jagoranci zama da 'yan kwamitin riko na jam'iyyar. Mai Mala Buni ya jagoranci kwamitin riko a jam'iyyar tun a shekarar 2020 bayan da aka sauke Adams Oshiomhole daga mukamin shugabancin jam'iyyar. A nasa ɓangaren, wato ana sa ran babbar jam'iyyar ta ƙasa za ta gudanar da babban taron ta a ƙarshen watan Maris ɗin da muke ciki, wanda ake tunanin za a yi zaɓen shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa. Rahotanni daga jihar Sokoto na tabbatar da cewar wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mutane huɗu bayan sun hallaka wasu guda biyu. 'Yan bindigan sun kai hari garin Sardauna a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar wato a yammacin Lahadi. Shugaban 'yan bijilanti a garin, Musa Muhammad, ya ce an kashe mutane biyu da suka hada da Zubairu Haruna da kuma Hamza na Allah. Musa Muhammad ya ƙara da cewa mutane uku aka kai wa farmaki, sai dai guda daga cikinsu ya sha da ƙyar, yayin da guda daga wato yayin da aka kashe biyun a lokacin da aka kai harin. A kwanaki 4 da suka gabata sai da 'yan bindiga suka sace mutane huɗu a kan hanyar Goronyo zuwa Sabon Birni a jihar Sokoto. 'Yan sanda ba su ce komai a dangane da harin da aka kai ba. Jihar Sokoto ta shafe shekaru tana fama da hare-haren 'yan bindiga, wanda hakan ke silar salwantar rayukan mutane da kuma rasa dukiyoyi. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.